Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 86. Suna zaune ta yi murtur da fuskarta, ya rasa mai zai yi wanda zai iya jawo hankalinta ta sake mai fuskarta ko zai ɗan ji sanyi a ransa. Shi dai tun aurensu da shi ba zai iya cewa ga wani daɗin wannan amaryar tashi ba da ya ji a zamansu. Kullum a cikin bashi comment take, yau ta ce wannan take so, gobe ta ce wancan take so. Gashi yanzu duk ɗan zara shi ya tafi, bai da wani kuɗi da zai juya a tare da shi. Gashi kuma a ɓangaren ta idan ba kuɗi ne ya kashe mata ba, babu zaman lafiya tsakanin su ko kaɗan. Shi da gidan shi, amma har ƙofa sai Jamila ta rufe mashi don cin mutunci, sai ya samo mata kuɗin nan da ta furta mashi tana so a gurin shi. Jin sunan shi da ta ambata ya sa shi saurin juyowa da sauri a ɗan firgice da ta ce, "Ahmad, fa da kai nake magana, ka zauna min wani tunani can da kai. Ka ji na faɗa maka 600,000 nake so, ina son na kai babana asibiti, saura kuma zan yi amfani da shi ne, akwai bikin ƙawata da za a yi, ina son na sai mata abu mai muhimmanci don ta san ina yin ta sosai." Nisawa ya yi tare da gyara zaman shi ya ce, "Jamila, wallahi ban san inda zan samu kuɗin nan ba yanzu, don wallahi ɗan abin da ke hannuna kwata-kwata bai fi 300 ba ma, in har sun kai shi ne kuma nake ɗan juya mana." "Rufe min bakinka, kai baka ji kunyar faɗa min haka ba, kai dan Allah Alhaji Abubakar Dila shine zaka Baka ji kunyar faɗa min haka ba, kai ɗan gidan Alhaji Abubakar Dila shine har zaka faɗa min haka? So kake na yarda da ƙaryar da kana ƙaryanka, kana nufin haka zan zauna da kai ba wani ƙaruwa sunan ina auren ɗan mai kuɗi ko mai wai? Ka ji na faɗa maka, in har kana son zaman lafiyanka, ka nemo min wannan kuɗin da na faɗa maka. Ehe, dan shine kawai kwanciyar hankalinka don a zauna lafiya kawai, ka ji abin da na faɗa maka." Daga haka ta miƙe ta shige ɗakin ta tare da rufo ƙofar ɗakin karam da ƙarfi. Ya miƙe yana faɗin, "Jamila, tsaya mana ki saurare ni." Amma ina, har da ki ta wa ƙofar ɗakin nan ya dafe kanshi ya ce, "Oh my God, wannan bala'in na Jamila da me yayi kama ne wai?" A falon ya kwanta saman dogon kujerarsa a takure, haka ya kwana shi da gidan shi, ya koma kwanan falo don masifa. Washe gari ma da masifan suka tashi a gidan, dan yana zaune ta haɗo abin karyawa, duk da shi ne ya sayo, amma yana zaune yana kallo tana shan shayi da ƙwai a gaban shi har ta shanye tas. Ga Jamila ba ta wasa da ci, duk yawan abin da za ta iya cinye shi tas ita kaɗai, ya ce a ran shi. Shi yasa take mulka ɗan bara uban ƙiba haka ba tana curewa ita kaɗai. Shi ko sai rama yake yana ajiye ɗan dogon wuya kamar mariƙin lema da shi. Ganin babu sarki sai Allah ya sa shi miƙewa don fita. Ya ɗan samu abin da zai ci wa ranshi, tun jiya da ya karya bai ci komai ba, don fitar Jamila a kan shi yayi yawa. Fitilar Jamila a kan shi ta yi yawa. Gidan sai nufa gurin Mama Asiya don ya ɗan samu abin karyawa a can, duk da ya san kullum ya je neman abinci sai mama ta yi mashi ƙorafi akan shi matar shi da ba za ta girka mashi ba, shikenan kullum zuwa gida cinye musu abincinsu. Yau ma yadda ya tunanin masifar mama haka ne akan shi, don faɗa ta haushi da shi tana faɗin, "Sai da ne maka gudun haka amma ka dage kai sai wannan 'yar dabar matar taka za ka aura. Yanzu gashi ko abinci ba ta iya baka sai ka kama laɓe-laɓe gidajen mutane." Bai damu ba, shi dai ya ce Rukayya ta ɗebo mashi abinci kawai ya ci. Nan ya hango kayan tsarabar da Sadauki ya lafto masa a gida ya ce, "Kai mama, har yanzu tsohon nan yana sayo muku abinci haka mai yawa ashe?" Ta ce, "Wani tsoho? Ƙaninka dai Sadauki shine ai, yanzu zan ce mai muna sayan abinci duk kwata, kamar Alhaji ya bar shi da wannan nauyin ne. Ka san su da son neman suna da iya yi, wai shi ga mai hali kowa zai gwada hali, kowa zai gwada wa hali. Dama ba mu san uwar shi bace matsiyaciya 'yar taulali kawai, su suka sani da shegen iyayensu, wai su ga 'yan iya yi kenan." Nan dai ya kwashi abincin shi sai da ya kar da shi, kana ya sake sake kana yana ta sake-sake a zuciyarsa. Sai da ya gama ya miƙe yana cewa zai shiga gari ya ga me gari ya.
Ya waya yau kuma. A ɓangaren su Sadauki kuwa, ganin ya jiya zuwa ɗakin shi ya sa ni fahimtar fushin abin da na yi mishi na rashin nuna mishi na yi wanka da ya dawo na yi. Sai da na ɓata lokaci na sosai gurin gyaran jikina a gaban miro, na miƙe ina sake-sake a raina, na kashe wutan ɗakin da AC, na fito na nufi ɗakin nashi. Na samu ya kwanta, ya kashe wutar ɗakin a lokacin. Jin motsina bai sa shi ko da ɗan motsawa ba a lokacin. Inda na tako zuwa bakin gadon na kwanta a lokaci a bayan shi. Bai motsa ba don ji na saman gadon a tare da shi. Ganin ba zai motsa ba, na kwanta a hankali tare da ɗora hannuna a bayansa. A hankali na ɗan fara shafa mai bayan shi, amma bai sa shi motsawa ba, sai da ya ɗan sauke ajiyar zuciya kawai da na ji yayi. Ban daina mai abin da nake ba, sai ci gaba da na yi da mashi a lokacin ina kai kai har na kai ga tura hannuna a cikin blanket ɗin da yake rufe a jikinsa. Inda na sauke hannuna akan abin shi, na fara ɗan amfani da hannuna ina ɗan shafar shi a hankali tun yana ɗaure ma abin da nake mashi, sai gashi ya gyara kwanciyar shi da kyau ta yadda zai ji daɗin abin da nake mashi da kyau. Ganin haka da na yasa na ci gaba da mai yadda yake so, sai kawai na ji ya rungumo ni shi ma ya shiga mayar min da martanin abin da nake mashi da farko. Mun ɗauki lokaci mai tsawo muna farantawa junan mu rai a tsakanin ni da shi, har sai da na ga na kawar da fushi da yake yi da ni a da farko. A hankali muke sauke numfashinmu don yadda muka aikata da junanmu. Hannun shi na ji saman kaina, a hankali yake kwantar min da gashin kaina da ya tarwatse waje watsi a lokacin. Can ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Fatima, me yasa kika min abin da kika yi min? Kika hana ni more abin da Allah ya halasta a kanki. Kika hana ni more abin da Allah ya halasta min a kanki." Shiru na yi sai da ya ƙara maimaita tambayar, na ce a hankali, "Yayi, ka yi haƙuri please, ni da na ji baka tambaye ni ba shi yasa na ƙyale ka. Kawai don na ɗauko hutawa ne kawai kake yi a ranka." "Fatima, hutu? Hutun me zan buƙata a kanki? Ke fa Allah ya kawo min ke daga cikin jin daɗi na, don me har kike buƙatar wani hutu na akan hakan?" "Ya dan Allah ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allahu." Daga haka ya shiru tare da ƙanƙame ni a jikin shi, sai dai na ji ya furzar iska daga bakin shi kawai. Washe gari nan na bar shi kwance yana barci bayan sallar asuba da muka yi, nima har ko na koma na kwanta, amma ganin yana barci yasa na ɗan zara jikina na fita daga ɗakin, na gyara gida tare da ɗora mana breakfast. Sallama ya Ahmad shi yasa na je na tayar da shi daga barcin da yake, sai da ya ɗan ɗauki lokaci ya miƙe ya fito falon. Yana sanye da baƙar jallabiya a jikin shi mai laushi. Ya Ahmad yana zaune sai bin falon yake da kallo ko ina yaya ɗin ya fito bayan har na kawo mai abin sha a gabansa. Yayi Sadauki ya ce, "Normal kake, kai ne yau gidan namu da safen nan haka?" Ya yi murmushi tare da karɓar drinks ɗin ya ce, "Na ce bari dai na zo tun da kai baka da lokaci, ba lokaci gare ka ba yanzu sai na mutane." Ya ce, "Kai haba, kai ne dai kawai ba mu haɗuwa da kai, amma ai muna haɗuwa da Surfako," yana nufin Imran. Sai da suka ɗan ƙara gaisawa suka ɗan taɓa hira, sai ɗan shiru ya biyo baya kuma. Fahimtar da ya zo da magana ne kuma yana jin nauyin yin magana yake ce ma yayi dai akai yayi dai yayi ya dai aka yi ne? Yayi Ahmad ya ɗan murmusa tare da gyara zaman shi ya ce, "Wallahi abin ne duk ya jagule min UF. Kwata-kwata yanzu harkar sana'a na yana son tsaya min gaba ɗaya. Dan ɗan abin da ke hannuna da nake juyawa yanzu sam ƙoƙari ma yake ya koma ba komai a hannuna gaba ɗaya. Ga shi kansa irin matar da nake aure yanzu sai a hankali, ba kirki ke ga Jamila ba ko kaɗan." Sadauki na sauraron shi sai murmushi yake yana ɗan kaɗa ƙafar shi a hankali da ya harɗe su guri guda ya ce, Yanzu yaya kake so ne, don ban fahimce ka ba ne inda zancen ka ya nufa gaba ɗaya?" Ya ce, "So na yi ka ɗan ranta min wasu 'yan kuɗi dan na samu na ci gaba da harkokina da su, kada abin ya kwanta min." Sadauki ya ce, "Kamar nawa kenan kake buƙata?" Ya ce, "Ko da miliyan 1.5 ne ko ma dai ɗayan ne, idan zan samu Zan ci gaba da juya su haka ne. Ya ce, "Ok, ba damuwa." In ji Sadauki, yanzu ka bari idan na fita dan tashi na kenan daga barci, amma nan zuwa to insha Allahu zan kira ka, ka zo ka same ni can side ɗina. Zai fara godiya kenan ya ɗaga mai hannu ya ce, "No, haba, ka bari mana, wannan ba komai ba ne ai, zan kira ka anjima insha Allahu." Ya mashi tayin ya tsaya su karya tare, amma Ahmad ya ce sauri yake ya fita da murnar samun nasara gurin ɗan uwan shi. Wanka ya shiga ya fito cikin ƙananan kayan shi masu kyau, ya yi zaune ya karya, sai dai kiran wayan shi da ake ta ya sa shi barin gidan da wuri haka nan. Zai fita ne nake cewa, yayi dama na ce don Allah mutanen nan naka ko za ka ɗan taimaka musu da wani abu, dan na ga wata yayi nisa, ka san abu ga masu iyali. Kallon mamaki yake min yana gyara wuyan rigar shi ya ce, "Wasu mutane kenan fa?" Na ce cikin yar murya ƙarama, "Masu gadin ka, tunda a ƙarƙashin ka suke da zama na gani." Kawai ya ce min, ban samu amsa ba, sai ce min da yayi sai na dawo kenan, ni zan tafi. Ki bar wannan girkin, zan samu mana abin da za mu ci har na dare. Dan na ga kamar aiki yana son ya miki yawa, zan wa Baji magana ta samu maki wacce za ta ɗan dinga taya ki aiki haka nan. Kawai na fi buƙatar ki kwanta ki huta, sai dai kawai ki kula min da shimfiɗa na da kuma na yara in Allah ya kawo su. Na ce, "Kai yaya, har ina wani aiki daga ni sai kai kawai a gida? In ma haka ne dan ɗebe kewa kawai da a taimaka min na roƙo ƙanwata Aisha ta dawo gurina, ko boko ita ma ta samu ta yi." Shi ma shiru ya bai min magana ba, sai ce wanda ya yi, "Ni na fita, sai na dawo, ki kwanta ki huta please." Yana fita na kammala komai da zan yi na koma ɗakina, kamar ko ya san ina da gajiya a jikina sai barci. Yana fita har ya tayar da motar shi a buɗe aka buɗe mai gate zai fita daga gidan, ya ja ya tsaya da sauri. Musa ya iso gare shi ya sauke gilas ɗin motar ya ce, "Malam Musa, uwar ɗaki ta ce min kuna a cikin buƙata na taimaka muku da shi, sai dai ban da kuɗi mai yawa a hannuna, amma ga 20 ku raba har mu ga abin da zai biyo baya kuma." Nan ya ja mota ya bar su suna ta zabga mashi godiya, suna mana fatan alkhairi. Ban farka ba sai kusan 3 na rana. Na tashi a gaggauce na yi sallah tare da watsa ruwa a jikina na fito falo kenan. Ban daɗe da fitowa ba ya shigo gidan da ledoji guda uku a hannu. Da sauri na miƙe na karɓi ledojin da ke hannun shi. Nan ya zube saman kujera yana cewa, "Wash, duk na gaji wallahi." Buɗe ledar na inda na ga takeaway ne ya yo mana, haɗaɗɗen fried rice ne, sai drinks da kuma naman rago mai zafi sosai. Ba mu je ko dining ba, nan na ɗauko plate muka zauna muka ci muka sha a tare, sannan muka ɗan ɗauko hirar zancen abin da su Umma suka yi mama Nafisa ta faɗa mata. Shi ya kawo min zancen, amma a ƙarshe ni ya bari da magana don shi ba ma abocin son magana mai tsawo ba ne sosai. Muna nan zaune aka kira shi da waya ya fita. Fitar da bai daɗe ba da fita ba sai ga su Nafisa da ƙawayen nan nata biyu sun shigo gidan, suke ce min wallahi yunwa suke ji, shine suka zo su ci abinci. Ban tsaya ba, na miƙe zuwa kicin na ɗora musu abinci, dafaduka ne musu, ya ji kayan haɗi sosai. Sai da suka ci suka ƙoshi muna ta hira da su, suna ban labarin wani mutum da ya so ya yaudare su, duk sun tsorata da shi, suka ce suna ganin kamar dai mutumin ɗan cult ne ma, cultism. Na ce, "Anti, Ubangiji Allah dai ya kawo lokacin auren ku, ku huta da wannan rayuwar haka nan." Kowansu ta ce, "Amin amin." Sai yamma suka bar gidan, ne musu godiya suna jin daɗi suka tafi abinsu, na koma ni kaɗai a gidan. Har na ƙara komai da zan yi, na shiga na salloli na, na fito falo misalin 8 da 'yan mintuna a kai. Na yi kwalliya na don na san duk inda yake bai nisa da dawowa gida a lokacin. Shiru-shiru bai dawo ba har 10 ya shuɗe. Na yi sa'a ina kallon wani action film da ya ɗauke min hankali na a lokacin. Ko da zan ɗaga kaina na kalli agogo, har 11 da wani abu na dare a lokacin. Don haka na miƙe tare da kashe kayan kallon na koma ɗakina. Ban daɗe da shiga ba na ji hon ɗin shi ya shigo gidan, mai gadi yana buɗe masa gate. Shiru-shiru ban ji motsin shi ba, don na san idan ya shigo sai ya fara leƙa ɗakina don na san cewa ya dawo. Don na san cewa ya dawo. Jin shirin da na yi ne ya sa na fitowa daga ɗakina. Falon yana da ɗan duhu, sai na nufi gurin kunna wutar falon. Zaune na hango shi saman kujera. Shi kaɗai ya dafa kai ya yi shaye-shaye yana Barci a zaune. Ya yi share-share yana barci a zaune. Ƙarasowa ne inda yake a kwance ɗin. Take na fahimci yau hannun agogo ya koma min baya, ya yi halin nashi kenan. Ganin hasken wuta ya sa shi ɗan buɗe idanuwansa da suke mai a buge, ɗan kalle ni cikin mayen da yake. Cikin ƙarfin hali, muryar shi ƙasa ƙasa, ya ce min, "Ke, kashe wutar nan please." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.